Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta musanta zargin da Adam Zango ya na cewa an haɗa kai da ita don shafe tauraruwarsa a masana'antar. Shugaban hukumar, Malam Ismail Na Abba Afakalla, ne ya jaddada hakan a yayin zantawarsa da mujallar Matashiya. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'i a jihar Kano, Malam Ismaila Na Abba Afakallahu, ya musanta zargin da jarumi Adam Zango ya yi na cewar wasu mutane a masana'antar na amfani da hukumar tace fina-finai domin dadishe tauraruwarsa. Malam Ismaila Na Abba Afakallahu ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da ya yi da mujallar Matashiya.
To ai ba wanda yake iya shafe tauraruwar wani, sai dai idan shi ne yake ƙoƙarin ya jefa kansa wannan abin. Da haka magana mu'amalar ka da al'umma ita ce take fassara waye kai. An san yadda kake a jiya, an san yadda kake a shekaran jiya, an san a yadda kake a yau. Ba za ka canja da yadda kake ɗin nan ba. Da haka wannan labari ba wai sai an zo ana tambaya waye kai ba. An san ka sani ba sani na shanu ba. Da haka an san kuma mai mu'amalarka, kuma an san kullum menene maganganun da kake faɗa a dangane da kai kanka da kuma waɗanda kuke mu'amala da su. Da haka wannan babu wani abu da za mu yi bayani, al'umma shaida ne kuma su za su yi hukunci akan wannan abubuwa.
Ya kuma ƙara da cewa jarumin ya yi nufin shirya taro ne na musamman saɓanin shigowa Kano domin kallon fim a sinima, wanda hakan ya ci karo da dokar hukumar tace fina-finai, kuma akan wannan dalili ne suka dakatar da zuwansa.
Shi wannan jarumi da ake magana ba ya zo kallon fim ba ne kamar yanda da ake cewa wasu ba su da rijista sun zo suna yi. Shi wato ya yi kwalala na kiran biki ne, cewa yana kiran masoyansa, kuma bayan kiran masoya ma har zai raban kyaututtuka. To wannan abin ya zama event. Idan ya zama event kuma ya zama hurumi na hukumar tace fina-finai. A ƙa'ida dole ya rubuto mana ga abin da yake so zai yi tukunna, sai mu ga cewa menene ƙa'idodin da za a bashi a matsayin jihar Kano gari ne gidan tarbiyya, gari ne na al'ada, gari ne na addinin musulunci. Shi yasa muke da hukumar tace fina-finai. Muna da bambanci da sauran wasu garuruwa a Najeriya domin mu muna alfahari da addininmu da kuma al'adunmu. Don haka rashin hana shi don ya gabatar da wannan abun ba hana shi zuwa Kano akai ba, a'a, an hana shi gabatar da wani abu ne da yake da hurumi na hukuma. Ai ba dabba ce ba a so ba, ai dabbanci ne ba a so, ba wai akuya ce ba a so ba, akuyanci ne ba a so. Da haka tsarin da aka taho da shi ba a biyo tsarin da ta kamata na girmama ita hukuma ba da kuma su mutanen jihar Kano da suka aka samar da wannan wato ita hukuma domin kyautata tarbiyyar al'ummar mutanen Kano a cikin abubuwa na adabi da kuma nishaɗi.
Tun a baya jarumi Adam Zango ya bayyana ficewarsa daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, har ma ya bayyana cewar hakan shine maslaha, ganin cewar koda ya yi rijista da hukumar, hakan ba zai yi maganin matsalar da yake fuskanta ba. Sai dai a kwana-kwanan nan ne jarumin ya yi shelan cewar zai zo Kano domin kallon fim a sinima tare da ganawa da masoyansa, har ma ya raba musu kyaututtuka. Dalilin wannan furici ne kuma hukumar ta bayyana cewar matuƙar ya aiwatar da hakan, to kuwa ya saba da kundin dokar hukumar kuma zai fuskanci hukunci. Abubakar Murtala Ibrahim a labaran Matashiya.